أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai akan baiwar da ya sake mana na haɗuwa a wannan ɗaki nasa bayan ƙasa, wurin da ya fi so a duniya ga baki ɗaya, domin tunatar da kanmu wanda daga cikin abin da zai amfani rayuwarmu da kuma tuna mana tarihin mazan jiya, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da irin gwagwarmayan da suka yi, da irin gwagwarmayan da suka yi na tabbatar da cewa musulunci ya ci nasara kuma ya kawo zuwa gare mu. Allah ta'ala ya ƙara yarda da su kuma Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsu. A satin da ya wuce mun fara karatu a cikin rayuwar wani sahabin da ake kira Asim bin Thabit. Asim bin Thabit, wanda mun ji cewa Asim mayaƙi ne, kuma a karatun da muka yi gabaki ɗaya duka ba mu zo gabar da aka yi maganar shi Asim ɗin ba, sai wannan satin zai za mu magana insha Allah. Amma dai mun ji labarin cewa an yaƙin Uhud, kuma sannan kafirai sun ci nasara, sun tafi da mata wanda za su dinga masu waƙa, suna ƙarfafa su, suna zaburar da su domin su yi yaƙi ba tare da gudu ba ko ja da baya. To ta dai nasara ta zo hannun kafirai, saboda haka matan nan suka yi ta buɗa, suka yi ta murna, sannan suka shiga fagen yaƙin nan inda sahabban da suka yi shahada suka yi ta yin ta'addanci akan abin nan gawawwakinsu. Hindu bint Utuba, matar Abu Sufyan radiyallahu anha, tunda bayan haka ta musulunta, suka je suka yi tafasa cikunnan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, suna yayyanke kunnuwa, suna daddatse hancin, suna gashi nan dai har ta yi wani kamar wani abun wuya da shi, saboda tsananin fushi da gaban da take da shi akan cewa a lokacin Badar an kashe mata mutanenta. To matan nan suna cikin wannan murna, suna buɗa, suna rawa, amma akwai ɗaya daga cikinsu da ake ce masa Sulafa. Ita kam tana wata duniyar daban, saboda a yaƙin nan sun tafi da mijinta da ‘ya'yanta guda uku, kuma duk wannan ruguntsumi da ake na buɗa da sauransu bata ga ko ɗayan daga cikinsu ya dawo ba. Saboda haka nan ta tsaya tana jira, ta ga dai cewa jiran ya yi yawa, babu ma'ana. Ita ma ta shiga fagen da aka yi yaƙin Uhud ta duba ta gani ko kuma akwai wani labari. Farkon wanda ta ci karo da shi shine mijinta, yana cikin gulbin jini, ya riga duk ya cancanza. Tana ƙara gaba ta samu ɗaya daga cikin ‘ya'yan nata, shi ma an aika da shi. Tana ƙara ta samu na biyun, shi ma an aika da shi. Na ukun ta same shi yana magagin mutuwa. Tana tambaye shi, wane ne ya kashe ka? Tana ta matsa dai da sauran dai zai iya yin bayani. Ya ce ai Asim bin Thabit shine ya kashe shi, banda shi ma shine ya kashe uban, shine ya kashe wani, shine waɗannan duk gaba ɗayan da mijin nata da 'ya'yan guda uku, duk Asim shine ya halaka su. To nan za mu tashi a shafi na 383.
Akabbat ko inda muka za ko akabbat Sulafatu alabniha alladhi yu'aliju sakarat al-maut, sai wa wada'at ra'sahu fi hijriha. Jin haka sai Sulafa ta yi sauri ta ɗauko yaron na, ta ɗauko shi, ta ɗora shi akan cinanta, shi wannan ɗan nata wanda yake yana gab da mutuwa, yana magagin mutuwa. Wada'at ra'sahu fi hijriha, ta ɗora kansa a cinanta. Wa ja'alat tamsahu dima'a an jabinihi wa famihi, ta fara shafewa da goge masa jini daga jikinsa da kuma bakinsa. Waqad yabisa dam'u fi ainaiha min haulil karitha. Kun ga da tana me kuka take ta ihu, tana ta kuka. To amma saboda musiban ta kai inda ta kai ma kawai hawayen ma kawai ya yanke, saboda tsananin musiban da firgicin da ta samu kanta da ta ciki. Thumma aqbalat alaihi wa hiya taqul, sa'an nan ta fuskanci wannan dan nata wanda yake ta rungume shi, tana cewa man sara'aka ya bunay, wane ne ya kashe ka ya kai dana, wane ne ya kashe ka? Fa hamma an yujibaha, lakin hasharajatul mauti mana'atu. Yana buɗe baki yana so ya ce wane ne, wane ne, amma ne kakarin mutuwa ya hana shi ya iya magana, ya hana shi ya iya cewa wane ne. Fa'alahat alaihi bisu'al, ta nace, ta nace cewa wane ne ya kashe ka, wane ne, ta nace da tambayar shi. Faqala sara'ani Asim bin Thabit. Asim bin Thabit shine ya kashe shi, ya ce wa sara'a akhi Musafi'in, shine ma ya kashe dan uwana Musafi. Thumma lafaza akhira anfasihi, daga nan kawai ya ja numfashin shi na ƙarshe, shi ma ya wuce. To duka Asim bin Thabit shine wannan jarumin wanda yake duk gabaki ɗaya ya gama da su. To jin haka junna jununu Sulafata bint Sa'ad, ai Sulafata bint Sa'ad junna junun, sai ta haukace, ta fita cikin hayyacinta, ta zama mahaukaciya ta ƙarfi da yaji. Wa ja'alat tu'wilu wa tanshiju, sai ta koma mai tana taraka ihu, tana kuka. Wa aqsamat billati wal Uzza alla tahda laha law'atun aw tarqa'a li'ainaiha dam'atun illa idza tha'arat laha Quraish min Asim bin Thabit. Bayan haka ta yi rantsuwa da Lata da Uzza, kamar yanzu ne ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa sai na yi kaza ko kuma ba zan yi kaza ba. Ta lashi takobi ta ce ta yi rantsuwa da Lata da Uzza, gumakan da suka fi girmawa, cewa mai Allah ta hada'a laha lau'atu wa autar qa'a li'ainaiha dam'atu, cewa ba za ta taba idan ta ba zai taba kafewa ba, ba za ta taba yafewa ba, illa idza sa'arat laha Quraish min Asim bin Thabit, sai Quraisha sun ɗaukan mata fansa daga Asim bin Thabit. Ma'ana har abada ba za ta yafe ba, ba za ta bari ba, ba za ta mance ba, ba za ta yi wannan ba, har sai shi ma Asim bin Thabit sai Quraisha sun kashe shi. Talashi wannan takobin. Wa atadha qihfa ra'sihi litashraba fihi al-khamr. Kuma alƙawari na biyu da ta shine bayan an kashe Asim bin Thabit sai an sare kanshi, an ba ta ƙoƙon kan ta sha giya da shi. Kaji wani abu na kafiri. Duk in ma misali an ci nasara an kashe shi ya yi shahada, to wannan bai ishe ta ba, sai an datsa kan nasa, Sai an cire komai na kan ya zama cewa kokon kan ne, sannan a kai mata ta sha giya da shi. Lokacin nan ne hankalinta zai kwanta, lokacin nan ne an biya bukatanta. Allah ya sauka mana da kafirci. Thumma nazarat liman ya'siruhu aw yaqtuluhu wa ya'tiha bi ra'sihi an tu'tiyahu ma yasha'u min manfas al-mal. Sa'annan tayi alƙawari ta cewa duk wanda ya samu ya asiruhu, ya samu ya kama shi, ya zama kaman fursunan yaƙi, ya kama Asim bin Thabit, aw yaqtuluhu, ko kuma ya samu nasarar kashe shi, wa ya'tiha bi ra'siha, sa'annan ya datsa kan ya kawo mata, ta mai alƙawari an tu'tiyahu ma sha'a min manfas malin, ta mai alƙawarin za ta bashi duk abin da yake so na dukiya, komin yawan dukiyar da yake buƙata za ta bashi, saboda mai ya biya mata buƙata, ya share mata hawaye, kuma sa'an nan ya kwantar mata da hankali. To wannan shine halin da ita take ciki. Fasha al-khabar, fasha khabar nadriha fi Quraish wa ja'ala kullu fata min fityani Makkata yatamanna law dhafira bi Asim bin Thabit. Nan da nan labari ya game ko ina a Makka cewa fa ga alƙawarin da Sulafa ta yi, duk abin da mutum ke so na dukiya in har ya samu ya kama Asim bin Thabit da ransa ya kai mata, ko kuma ya kashe shi ya datse kanshi ya kai mata, to duk abin da yake so na dukiya kam za ta bashi. Saboda haka dukkan samari mayaka zarata na Makka kowa kawai sai ya sanya ma ranshi cewa yana fatan ya zama cewa shine zai samu wannan garaɓasan wannan dukiyar da Sulafa za ta bayar a madadin mai kan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare shi, wato Asim bin Sabit na dukiya. Wa qaddama ra'sahu lislafata la'allahu yakunu al-fa'iza bi ja'izatiha, ya zama cewa shine ya ci nasara, ya halaka Asim, ya sara kan, kuma sa'an nan ya kai mata, la'alla ya zama cewa shi zai samu wannan alkawari na wannan dukiya, wannan kyauta mai girma da Sulafa za ta bayar. To wannan kenan ɓangaren da ya shafi Sulafa. Sai ɓangare na gaba, ɓangaren sahabbai bayan da aka gama yaƙin Uhud. Adal muslimuna ila al-madinati ba'da Uhud. Su kuma musulmai suka koma Makka, suka koma Madina bayan gama yaƙin Uhud. Wa ja'alu yatazakaruna al-ma'arakata wama kana fiha, suka zauna suna hiran yadda wannan gumurzu, wannan yaƙi ya kaya da abin da ya faru a ciki. Wa yatarahamuna alal abdal alladhina istushidu, suna tausayawa, suna yin addu'a ga mazaje waɗanda yake sun yi shahada, dakaru na sahabbai waɗanda suka yi shahada a filin Uhud. Sa'an nan wa yanawihuna bil qumati alladhina ablaw wa jaladu, sa'an nan kuma suna ambatan jarumai waɗanda yake suka fafata, suka yi artabu, su kuma suka aika da kafirai lahira, su kuma suna ambatan waɗannan. Fa zakaru fi man zakaruhum Asim ibn Thabit, daga cikin wanda suka ambata suka ambaci sunan Asim bin Thabit, cewa kai Asim bin Thabit ya balbala makafirai bala'i. Wa ajibu kaifa ittafaqa lahu an yurdiya thalathata ikhwatin min baitin wahidin fi jumlati man ardahu. Suka tsaya suna mamaki, suka cewa ko ta yaya, ko ya aka yi Asim har ya samu nasarar ya kashe har abun nan wa da kanewa da kane har su uku a lokaci guda, ‘yan gida ɗaya, daga cikin fiman ardahum, daga cikin waɗanda ya halaka. Ma'ana ba su kaɗai ba ne kenan ya kashe, amma abin da ya ba su sha'awa, ya ba su mamaki, ya aka ya samu kamar ma an jera masu shi, kamar an jera mashi su kai.
Ya sara wannan, ya sara wannan, ya sara wannan. Ko yaya ya samu wannan nasaran? Fa qala qa'ilun minhum, sai wanda daga cikin su yake ce masu, a wa hal fi zalika min ajabin? Ku kuna mamakin wannan abun da Asim yayi? Eh, afala tadhkuruna rasulullahi salawatullahi alaihi hina sa'alana qubayla Badr kayfa tuqatilun? Ba ku iya tunawa ba cewa manzo sallallahu alaihi wasallam gab da yaƙin Badar ya tara mu ya ce, yaya za ku yi yaƙi, wani strategy, wani dabara ko hikima za ku yi amfani da shi wajen yin yaƙi? Waye magana? Asim fa shi ya tashi ya magana, ya ce me? Faqama lahu Asim ibn Thabit wa akhadha qawsahu bi yadihi wa qala, sai Asim bin Thabit shine ya miƙe ya ɗauki bakansa, kwari da bakansa a hannunsa, wa qala, ya ce, in kana alqawmu qariban minni mi'ata zira'in kana ar-ramyu bisiham. Asim ya ce, dama ga irin makamai dai na wannan zamani, ya ce idan suna kusa da ni, su kafirai kenan, daidai zira'i 100, to abin da zan yi amfani da shi a rami bisham, zai cilla kibiya, da kibiya zai halaka su. Ɗaya kenan. Fa idza danaw hatta tanaluhum rimahu, in kuma suka zo kusa da ni gab ta yadda yake zai iya cake su da abin nan mashi, to fa kanatil muda'asatu ilayya, kanatil muda'asatu ila an taqassafa arima. Ce to abin da zai kawai zai dinga sukan su da mashi har sai ta lokacin da ya zama cewa mashin da kansa ma ya karere. To daga nan magana mashi ya abin nan ya kare. Na uku kawo ya ce fa idza taqassafat rimahu, idan har abin nan mashi ya tsutsunke ya karere, wada'naha wa akhadna suyufa, to sai aje mashin shi kuma ta ɗauki, sai ya ɗauki takuba, takobi. Wa kanatil mujalada, nan kuma a dunga artabu, a dunga sare-sare. Kun ga mataki uku. In daga nesa ne saboda ƙwarewan shi, to ga abin da zai amfani da shi, kibiya zai cilla. In kusa ne kuwa inda yake takobi a wannan mashi zai kai, da mashi zai amfani. In kuma an zo gab da gab, to da takobi za a yi amfani, ya zama cewa ai ta gumurzu. Kaga wannan ya nuna me? Ya nuna ƙwarewansa da abin nan dabarunsa, strategy ɗinsa na me na yaƙi. Shine wanda daga cikin sahabbai yake cewa ai ba ku yi mamaki ba. Ya za ku yi mamaki? Kun mance lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye mu cewa ya za ku yi yaƙi? Eh, shine ya bayanin cewa ga yadda zai. To kaga irin wannan hikiman shi ya amfani da shi wajen aika waɗannan guda uku abin nan a lahira. Na'am. To lokacin bayan da ya faɗi wannan, wa qala alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakadha al-harb, ya ce to haka fa ake yin yaƙi. Ya ce masahabbai haka ake yin yaƙi. Man qatala falyuqatil kama yuqatilu Asimun, duk wanda zai yaƙi to ya ɗauki dabarar Asim, haka zai yaƙi inda yana so ya ci nasara. Komai ya zama cewa an yi shi da mai a daidai yadda za a ci nasararsa. Kun ga kenan sahabbai suna da training na yaƙi kuma suna da dabaru na abin nan na yaƙi. Sa'an nan thumma na'am lam yamdi ghairu qalilin ala Uhud hatta intadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sittatan min kirami sahabati li ba'thin min bu'uthihi. To bayan karewan Uhud ba da nisa ba, kwanaki kaɗan bayan ƙare yaƙin Uhud, to sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama intadaba, ma'ana ayyana, sai ya zaɓi sittatan, mutum shida daga cikin sahabbansa masu daraja, li ba'thin Min bu'uthihi, ma'ana ya ba su wani assignment, ya ba su wani aiki, ya ce ku je ku yi abu kaza. Wa amara alaihim Asim ibn Thabit, sa'annan sai ya jagorantar da Asim, ya ce Asim kai ne shugaban wannan tawaga mutum shida. Fa madan nafaru al-akhyaru li infadhi ma amarahum bihi an-nabiyyu alaihi salatu wassalam. Waɗannan dakaru masu daraja na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye gaba gadi suka kama hanya domin zartar da umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu. Wa hum fi ba'd tariq wa fi ma hum fi ba'd tariqi baina Usfan wa Makkah alimat bihim jama'atun min Huzail fahabbu nahwahum musri'in. To sun kama hanya, suna akan hanya sun kai tsakanin Usfan da Makka. A lokacin nan sai wata ƙabila da ake ce ma Huzail sai suka samu labarin cewa fa akwai wasu sahabbai guda shida wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo domin yin wani aiki na musamman. Shikenan fahabbu nahwahu, suka yi gaugawa suka zabura suka fuskance su. Usfan gari ne har yanzu yana nan, har yanzu akwai shi. Ana kaddara yana da nisan kilomita kamar 80 zuwa Makka, nisan kilomita kamar 40 zuwa abin nan airport na King Abdulaziz da ke abin nan da ke Jidda. To har sai da suka kai wannan lokaci wannan wurin, sun taho daga Madina sun kai wannan wurin, shine wannan kabila ta Huzail wanda yake su ne kuma mazauna wannan yankin, suka samu labarin cewa fa ga sunan an turo su domin yin wannan yaƙin. Da haka fa habbu nahwahum musri'in, suka yi shiri suka zabura suka fuskanci waɗannan sahabbai mutum shida. Su kuma me? Su kuma jama'a ne, saboda wurin zaman su ne, garin su ne aka je. Saboda haka nan kun ga abinda Bahaushe ke cewa sarkin yawa ko ya fi sarkin ƙarfi. Wa ahatu bihim ihatatal qaid bil unqi, suka zo suka zagaye su, suka yi masu zobe, abinda Bahaushe ke cewa suka yi masu zobe, ihatatul qaid bil unqi, irin zagaye wanda qaid da baibaye ko kuma ka ce igiya, idan za a abin nan kai dabba kasuwa ana ɗaura mata igiya, kun ga yadda igiyar nan babu wani gab da ta bari, to hakan nan suka zagaye sahabban nan, babu wata ƙofa wanda yake wannan zai gudu ta nan ko wannan zai gudu ta nan, haka suka yi masu ƙawanya. Na'am. Famtashaka Asimun wa man ma'ahu suyufahum wa hammu bi munazalatil mutbiqina alaihim. Ganin haka ke da wuya cewa an zagaye su, don haka ba su da mafita, shikenan famtashaka Asimun wa man ma'ahu suyufahum. Da Asim da wanda ke tare da shi na waɗannan sabai guda shida suka zara takubansu. Ai ba za su tsaya kawai a kashe su a haka nan ba. Saboda haka nan abun nan tukunna ai artabun inda ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya sa ransu ya abun nan su rasa ransu, to su dai su sahabbai dama abun da suke nema kenan su yi shahada. Saboda haka nan suka zara takobi. Wa hammu bi munazalatil mutbiqina alaihim, suka yi niyan fuskantar waɗannan mutanen da suka zagaye su domin su halaka su. Faqala lahum huzaliyuna innakum la qibala lakum bina. Wannan na ‘yan ƙabilar Huzail suka ce masu ba za ku iya da mu ba. Falana'tiyannahum bi junudin la qibala lahum biha. Inji Suleiman ko a Qur'ani. Su ce innakum la qibala lakum bina, ba kwa iya fuskantar mu. Wa innana ashabu hadhihi diyar, mu ne mazauna wannan wurin, saboda haka nan muna da yawa, kun zo garin mu ne, saboda haka nan ku shida ba za ku iya wannan fuskantar mu ba.
Wa jam'una kathirun ghafirun, ce muna da adadin mutane masu yawa, cincirin dan jama'a. Wa jam'ukum qalilun da'ilun, ku kuma ‘yan kaɗan ne, ‘yan abin nan ‘yan kaɗan ne ku, kuma masu rauni, saboda haka nan ba za ku iya da mu ba. Thumma innana wa rabbil ka'bati la nuridu bikum sharran idza istaslamtum lana. Sannan suka ce mu muna rantsuwa da rabbul ka'aba, suka yi rantsuwa da Allah cewa la nuridu bikum sharran, mu ba mu da wani nufin mu cutar da ku, ba mu da wani nufin wani sharri gare ku. Idza istaslamtum lana, matukan kun miƙa wuya, ba ku jayayya ba, kuka miƙa kanku domin yadda kawai ba za mu cutar da ku ba. Suka ce masu Asim, walakum ala zalika ahdullahi wa mithaquhu, kuma akwai mun muku alƙawari tsakaninmu da Allah cewa matukan kun miƙa wuya to ba abin da za mu muku, ba za mu cutar da ku ba. Kun ga irin alƙawarin da kafirai suka yi masu ko? Allah mana maganin kafiri. Sa zakumullah. Faja'ala sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yanzuru ba'dhum ila ba'd ka'annahum yatashawaruna fima yasna'un. Sai zama cewa sai suka yi tsaye kamar ka ce abin da Bahaushe ke ce ma cirko cirko, suna kallon juna, kai ka ce dai kamar suna shawara, to yanzu su ci gaba da fuskantar waɗannan mutane a yaƙi ko kuma su miƙa wuya, wannan alƙawarin sun yarda da wannan alƙawarin da mutanen nan suka yi musu. Faltafata Asimun ila ashabihi, shi kam Asim ya kalle su ya ce, kun gani? Qala amma ana fala anzilu fi zimmati mushrikin, ce ni dai ba zan yadda ba zan karɓi alƙawarin wani mushriki ba, ban yadda da alƙawarin kafiri ba, inji Asim. Thumma tadhakkara nazara Sulafata alladhi nazarathu wa jarrada sayfahu wa huwa yaqul. Sannan sai ya tuna irin alƙawarin da Sulafa ta yi na cewa duk wanda ya samu nasaran ya kashe Asim, ya kai mata ƙoƙon kansa ta sha giya da shi, to ga irin dukiyar da za ta bashi. Ya tuna masu wannan, ya ce shi dai to ba zai miƙa wuya ga abin nan ba, ga kafirai ba, saboda ba su da alƙawari. Ai kamar yanzu ne ko, gashi nan ana yi da Hamas da Isra'ila ko, daga dubawa irin ƙa'idojin da abubuwan da ake so a yi, kai kasan cewa ba adalci kuma ba gaskiya kuma zalunci ne, yaudara ce. Ku miƙa fursunonin yaƙi. Wannan ‘yan jama'a fa waɗanda yake ba makami ba kaza ba kaza, su ne ƙasa wadda ƙasa mafi ƙarfin ƙasa take taimakawa da kuɗi da makamai bayan nasu makaman, shine ake ta gumurzu tsawon wannan lokacin, har yanzu ba a gama da su ba. Don sai aka biyo ta bayan gida cewa ku miƙa waɗannan fursunoni wanda aka lashi takobin sai an kawo, sai an kwato su, amma har kawa yau abun kunya, abun ya gagara. Sa'an nan su miƙa makamansu. Ina ka taɓa jin wannan? Hamas su miƙa makamansu ga baki ɗaya. Sa'an nan kuma ita kuma Isra'ila za ta janye, za a yi musayan fursunoni, amma ba a faɗi yaushe ne za su janye ba. Kai ko da an faɗa a matsayin alkawari na Bayahude, alkawari ne na ƙarya, balle kuma ba a faɗi cewa rana kaza ba. Kaga irin kai ka ce kamar irin wannan alkawarin da suka ce ku sauko, ba abin da za mu yi muku, matukan kun miƙa wuya ba za mu mako, mun yi alkawari, mun lashi takobi. To wane ne ke da alkawari? Netanyahu ne ko Trump ɗin? Ko su waɗannan mushrikan? Duk tafiyar su ɗaya ne, jikokin waɗancan. To Allah ya sauka. To sannan shi Asim ya ce a shi kan ba zai miƙa wuya ba. Gara ai ta fafatawa da shi, in ma an kashe shi to shikenan. Ya ce sai me? Sa'an nan wajarrada sayfahu wa huwa yaqul, ya zara takobinsa yana cewa Allahumma inni ahma lidinik wa udafi'u an, ya ce ya Ubangiji Allah, ni na fito ne domin kare addininka, Domin kariya ga addininka, abin da na fito kenan. Fahmi lahmi wa azami wala tudfir bihima ahadan min a'da'illah. Yace ya Allah ka kare min jikina, tsokan jikina da gabbaina, kar ka ba da nasara a kaina ga wani maƙiyin Allah. Addu'an da yake nan. Kun san to mutane ne wanda yake Allah ya yarda da su. Sadaqu ma ahadullah alai, radiyallahu anhum wa radu an. Su ne wanda yake rubba ash'ath aghbara law aqsama ala Allah al-abarrahu. Ana ganin shi kaman ba komai ba, ana ganin bai da dukiya, gashi nan kaca kaca ko misali dai an rena shi. To idan yayi rantsuwa cewa Allah yayi kaza, to Allah ba zai kunyata shi ba, sai Allah yayi, saboda Allah ta'ala ya karrama su, ya yarda da su, ya yarda da al'amarin su. Saboda haka ga addu'an da yayi. Saboda haka ya ce shi zai tafafata a yaki, amma ya fito domin kare addinin Allah. Kai ka ce kaman tawassuli yake, wannan aikin da ya fito na assignment da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi na kare addinin Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye, ya tsare masa jikinsa da gabansa, kada ya zama cewa wani makiyin Allah ya samu nasara a kansa. Addu'an da Asim yayi kenan. Thumma karra alal huzailiyin. Sa'annan Asim ya kai hari ga waɗannan ‘yan ƙabilar Huzail duk da yawansu. Wa tabi'ahu ithnani min ashabihi, kuma bi daga cikin waɗannan sahabban su ma suka bi shi, suka ji aka tafafata da su. Ma'ana kenan lokacin da suka ji an masu wannan alƙawarin, aka yi rantsuwa da Allah cewa ba za a cutar da su ba, to sai suka kasu kashi biyu. Shi dai Asim ga ra'ayinsa cewa ba gudu ba ja da ba miƙa wuya. To guda biyu daga ciki, tunda su shida ne, sun bi abin nan, sun bi ra'ayin Asim. Su kuma uku daban, su kuma sauran uku, su kuma sun yarda da wannan alkawari da waɗannan bayan Allah, waɗannan abin nan kafirai suka yi. Kun san duk abin da Allah ya shirya, to za ka ga sabab sai kuma ya faru. To haka abin yayi, ya zama cewa karra alal huzaliyina wa Asim ya kai hari zuwa waɗannan ƴan ƙabilar Huzail, wa tabi'ahu ithnani min ashabihi, mutum biyu daga cikin waɗannan ƙungiya ta mutum shida, su kuma suka bi Asim. Wa huma Marsad al-Ghanawi da wa Khalid al-Laythi, da Marsad al-Ghanawi da kuma Ghanawi da kuma Khalid al-Laythi suka bi shi, suka ji aka ta fafatawa. Wa dhallu yuqatiluna hatta suri'u wahidan ba'da akhar. Allahu akbar. Haka aka yi tafafatawa da su haddai Allah madaukin sarki ya kaddara ɗaya bayan ɗaya su uku nan suka yi shahada. Wa amman nafaru thalathatu, su kuwa guda ukun, sauran guda ukun su kuma min ashabir rasuli alaihi salatu wassalam, su kuma sauran ukun na daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne dawa Abdullahi bin Tariq wa Zaid bin Duthunna wa Khubayb bin Adi, faqad istaslamu li'asirihim. To su waɗannan guda uku na sahabbai, to su sun miƙa wuya, sun miƙa wuya ga waɗannan ‘yan ƙabilan Huzail da suka abin nan da suka zagaye su. Wa ma labithal huzailiyuna an gadaru bihim sharra gadrati. Su kuma sai suka yi halin na kafiri, sai suka yi masu, sai suka yi warware alkawari, mummunan warwarewa. Rantsuwa suka yi fa na cewa wallahi wa rabbil Ka'aba, sun ɗauki mithaq ahadillahi wa mithaqihi na cewa ba za su cutar da su ba. To bayan waɗannan sun yi shahada, maimakon ya zama cewa su kuma wannan sun ƙyale sun amintar da su, sai suka yi masu mummunar yaudara. Lam yakun al-huzaliyuna fi badi al-amri ya'lamuna anna Asim ibn Thabit huwa ahadu qatlahum. A farkon al'amari 'Yan kabilan Huzail ɗin nan ba san cewa daga cikin waɗanda suka kashe ɗin nan akwai Asim bin Thabit. Dama kowa neman shi yake yi, kowa fata yake zama cewa shi ne ya kama shi da ransa ko ya kashe shi domin ya samu wannan dukiya da aka yi alkawari. To farkon al'amari ba su gane ba, ba san cewa yana ciki ba. Falamma arafu zalika farihu bihi ashaddal farah. Lokacin da suka gane cewa a lalle akwai Asim a cikin su, sai suka yi matukan farin ciki na cewa fa ta faɗi, dukiya ta zo, ko wani duniya ta koma sabuwa, tunda Sulafa ta ce duk abin da mutum yake so na dukiya matuƙar ya kashe Asim, ya sara kan ya kai mata, to duk abin da yake so za ta bashi. Sannan wa mannau anfusahum bi jazilil ata, saboda haka suka yi taimakon su fatan cewa wannan gagarumar kyauta da Sulafa ta alkawari su ne za su same ta. Wala garwa alam takun Sulafatu bintu Sa'd qad nazarat in hiya zafarat bi Asim bin Thabit an tashraba fi qihfi ra'sihi al-khamr. Ce babu mamaki inda za ku iya tunawa, shin ba ku tuna cewa Sulafatu bint Sa'ad ta yi alƙawarin cewa in har ta samu nasara halaka Asim bin Thabit, aka datsa kansa, sai ta sha giya da ƙoƙon kansa? Alƙawarin da ta yi kenan. Mun wuto wannan ko? Sai alam takun ja'alat liman ya'tiha bihi hayyan aw mayyitan ma sha'a min al-mal. Ba ku tuna cewa ta yi alƙawarin cewa duk wanda ya zo mata da shi yana raye ko kuma yana mace, za ta ba shi duk abin da yake so na abin nan na dukiya ba? Duk ta yi wannan alƙawarin kuma don mun tuna ko? To lam yamdi ala masra'i Asim bin Thabit bid'u sa'atin hatta alima Quraish bi maqtalihi. To ba daɗewa ba, ‘yan awoyi kaɗan bayan shahadar Asim bin Thabit, shikenan labari ya yaɗu ya kai ma Qurayshawa, to shikenan fa magana fa tayi, an riga fa an kashe Asim bin Thabit. Faqad kanat Huzailun tuqimu qariban min Makka, domin Huzail suna kusa da ina? Suna kusa da Makka, kamar yadda muka faɗa, suna ina? Usfan ko? Usfan tana kusan kamar kilomita 80 zuwa binnan zuwa Makka. Fa arsala zu'ama'u Quraish rasulan min indihim ila qatlati Asim. Saboda haka manya-manya da jagoran Qurayshawa suka aika sako zuwa ga waɗanda suka kashe Asim bin Thabit, yatlubuna minhum ra'sahu, sai suna buƙatar a datsa kan a aiko musu da shi. Liyudfi'u biha ghullata Sulafata binti Sa'adin wa yubirru qasmaha. Me ya sanya? Domin me? Domin suna so su kashe wutar kishin ramuwar gayya da Sulafa binti Sa'ad take so ta yi akan me? Akan wannan, akan Asim. Sannan wai birru qasmaha, kuma su abin nan su cika mata rantsuwar ta yi. Kun san an ce ta yi rantsuwa da Lata da Uzza ko? Ta yi rantsuwa da Lata da Uzza cewa lalle sai ta ɗauki fansa, kuma sai ta sha giya a ƙoƙon kansa. Saboda haka nan sai suka aika abin nan, suka aika da wannan masinja domin ya je wajen wannan ‘yan ƙabilan Huzail ya kai masa dukiya kuma ya karɓo wannan kan Asim bin Thabit. Wa yuhaqqiqu ba'da ahzaniha, kuma suna so ya zama cewa sun me sun wa yukhaffifu kai, domin su sassauta nauyin bakin cikin da take fama da shi na cewa Asim ya kashe mata miji, ya kashe mata ‘ya'ya maza har guda uku. Saboda haka Quraisha suka aika suna buƙatar ba su akan nasa. Allah auladaha thalatha allazina thalathati allazina sara'ahum Asim biyadihi, waɗanda Asim ya kashe su da hannunsa.
Wa hammalur rasula malan wafiran. Sa'annan wannan mutumin da aka aika ya je wajen waɗannan kabilar Huzal, suka lafta mashi dukiya mai yawan gaske. Wa amaruhu an yubzilahu an yubzilahu kai lil huzaliyin bi sakha'in liqa'i ra'si Asim, bi sakha'i liqa'i ra'si Asim. Sannan suka umarce shi cewa matukan ya samu kan Asim ɗin nan, kawai wannan dukiyan kawai ya ba su, shine sakamakon alkawarin da aka yi. To na ga lokaci yayi, za mu kwana a nan wurin, mu ji sati na gaba ya aka kaya. Kun san Asim ya riga ya yi addu'a, ya aka gama fejin ba wurin tsayawa. Bari mu tsaya nan, amma dai a taƙaice abin da ya faru, suka nufi cewa sai suka je, tun da gashi maganan ga kuɗi ya zo kuma ga alkawari, sai suka kama hanya zuwa su sare kan Asim bin Thabit. Wannan addu'a da ya Allah Tabaraka wa ta'ala riga ya karɓe ta. Ashe me yake cewa abun nan zuma, wannan kuɗin zuma, kun san yadda suke yin irin su yi wani dundunji haka kamar wani jaka, to haka sun zagaye gawansa. Banda kudan zuma akwai abin da ake ce marina, su ma mai shi ma abin nan ne mai harbi kamar zuma din, sun zagaye gawansa. Saboda haka suna nufan shi inda suke son su sare kan, suka abin nan zuma ta dinga harbin su a ido, a jiki, a wane ne, dole aka gudu. Suka ce to abin da za a yi, tunda dai abin ya gagara yanzu ba zai yiwu ba, a bari dare yayi. Dare na yi, dare na da kudan zuma duk gudu za su yi, su ma bacci za su. Shikenan daren da yayi ana so a je a yi abin da za a yi, nan kuma Allah madaukin sarki ya aiko da wata karama ga wannan bawan Allah. Abin dai bai yiwu ba, yadda ya addu'a ɗin nan ba su samu dama, Allah bai ba su iko na yi mashi wannan mummunan cin mutuncin na datse kansa har a kai ma wata kafira ta sha giya da kokon kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala aiko da wasu dakaru. Allah madaukin sarki ya ce wala ya'lamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san iyakar dakaru sojojin Ubangijinka sai shi. Yanzu ai ba masu takobi ba ne ko masu adina, a'a, ƙwari ne Allah madaukin sarki ya aiko ya ce ku gadin wannan bawan nawa, kar ku bari ya zama cewa an yi mai abin da ake niyya a yi masa. Shi ya sanya sahabbai sun gaskata Allah madaukin sarki, kuma Allah ya gaskata su. Sun yi imani, sun miƙa wuya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama su. To Allah Tabaraka wa ta'ala duk wanda ya yarda da shi, to Allah madaukin sarki ya ne masa baiwa da karama da ɗaukaka irin wanda mutum bai zata ba. Abin da dai ake buƙata shine imani, miƙa wuya, gaskatawa, bin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya nemi bawansa baiwa, saboda Allah yana kishin bawansa. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, kamar yadda hadisi ya faɗa. Saboda haka za mu kwana a nan dai insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana sati mai zuwa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Na ga za mu karasa daga nan sai mu ji wani darussa muka koya daga tarihin rayuwar wannan bawan Allah daga cikin gwarazan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira da suna Asim bin Thabit. Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara ɗaukaka darajar su a cikin gidan aljanna, Allah madaukin sarki ya haɗa mu da su a cikin gidan aljanna. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.